Al'umman da ke zaune a layin Sarkin Bori Sule da ke gundumar Rigasa sun yi nasarar kama wani tsoho ɗan kimanin shekaru 74 da haihuwa da ya kwashe sama da shekaru 10 yana satar sabbin shimfiɗu a masallatai daban-daban da agogunan bango. Mutumin mai suna Jibrin Musa ya ce sama da shekaru 10 yana gudanar da mummunar sana'ar tasa ta satar sabbin shimfiɗu a masallatai. Mutumin da ya bayyana cewa yana zaune ne a layin Turaki da ke Rigasa ya ce yakan sai da tabarman da ya sata a kan naira 1,500 zuwa naira 2,000 kamar yadda ya bayyana mana.
Ba zargi ba ne tunda an kama ni. Kamar an yi sallah a zahar ko la'asar nake zuwa in shigo in ɗauka. Eh, sai an yi sallah nake zuwa. Wani lokacin kuma sai an da ni ake sallah sai an tashi. Wani lokacin da ni ake yi, wani lokacin kuma ba da ni ake yin sallah ba. In kuma ba kowa na shigo na yi azahar ne ko la'asar sai in ɗauka a wuce. A wannan dai masallacin na biyu kenan sai na ɗauki tabarma. Ina zuwa ina saidawa ne. Nakan saida ta 2,000, 1,500 wannan wancan. Agogon bango? Eh, wani lokacin ina ɗauka, wani lokacin kuma bana ɗauka sai in ajiye shi kawai. Ƙur'ani ma ban cika ɗauka ba.
Ɗaya daga cikin 'yan kwamitin wannan masallaci mai suna Muftahu Ibrahim da suka yi nasarar kama wannan mutumin da na'ibin limamin masallacin Malam Muhammadu Shu'aibu sun yi mana ƙarin bayani a game da yadda suka yi nasarar kama mutumin da kuma irin yawan sace-sacen da ake yi a wannan masallaci.
To wannan dai tsoho dama an daɗe ne mana sace-sace a wannan masallaci. An sace mana wayar bohol da bohol ɗin da agoguna da tabarmi kala-kala wadda muka siyo da wadda mutane suka siyo. To yau kuma cikin hukuncin Allah bayan mun buɗe masallaci, na share masallacin, na yi sallah, to sai na ɗan zauna haka. Bayan na gama na tashi na fita, sai ga dattijo ya shigo, wannan tsoho kenan. To jim dai ni ban yarda da shi ba, da ni da wani dattijan unguwa. Can zuwa an jima sai muka ga ya fito ya ɗan zagaya bayan masallaci kamar zai kama ruwa. To sai muka tashi daga nan, bayan ya wuce sai muka zo na leko masallaci na gaba tabarma. Muka bi shi hanya, da muka bi shi hanya muka ce dakata. Bayan ya dakata ya fito da tabarma daga leda a cikin babbar rigar shi.
Matsalar satan nan ta samu matsaloli masu yawan gaske a masallacin nan. Mun zargi junanmu mu imu ma ba mu tsira ba, makwabtanmu ba su tsira ba, yaranmu ba su tsira ba. Tunaninmu cewa wannan abu a gida ake yin sa, har kamar ma mu ce ma wani ne ya saci kayan nan. To ka san abunka da sata, in har baka kama mutum ba, duk yadda ka kai ga hanzarin ganin shi ko tunanin cewa za ka yi zargi, to ba ka ta inda za ka kama shi. To amma alhamdulillahi samun damar ganin wannan dattijo kuma ya ce ba yau ya fara ba, ya daɗe yana yi. Wannan ya yi mana daɗi sosai, mun fita zargin waɗanda muke zargi.
Malam Aminu Alasan shine mai unguwar wannan waje, ya bayyana akwai masallatai daban-daban a wannan unguwa da ake yawan ƙorafin sace-sace a cikinsu.
Ana sace-sace ba wannan masallacin ba, akwai wani masallaci ma a nan baya wanda akan yawan zuwa in yau aka kawo sababbin tabarmi, kwana ɗaya kwana biyu zaka waye gari kaga babu su. Sai mukan ɗaura abin alhakin abin kamar akan matasan unguwan ne, su ne suke ɗauka sukan kai ɗakunan su. Ikon Allah, daga cikin yankin namu mutane da dama suka ce to abin da ya kamata mu yi a yi shine guda ɗaya, a sa addu'a akan al'amarin. Wannan dattijo ba wani abu ne ya kama shi, addu'a ce ta kama shi.
Al'amarin dai akwai matuƙar tayar da hankali ganin irin shekarun da tsohon ya bayyana yana da su, amma yake aikata wannan mummunan sana'a. Ƙarshen rahoton kenan, Ibrahim Dattijo, JKD TV daga Kaduna a Najeriya.